Cikin wannan labari gajere yana nuna mana kullum a mazauninka na uba, wato ko da ba aure na zumunci irin wannan ba, ka dinga ɗauka mijin ‘yarka ɗa ne, kuma ka ɗauka za ka iya lallashinsa, za ka iya zuwa duk inda yake ka lallashe shi. Ba cewa za ka yi in ya zo ki ce ya same ni a gida ba. A kana iya kawai sai ya ganka a rumfar shi ta kasuwa. Baba? Eh, to ya aka yi ne? Ka yi fushi da gimbiyar taka. Ka yi haƙuri, ka babba shi shawara. To amma mu fa sai an zo biko wajenmu. Mu ko ‘yarmu ce ba ta da gaskiya, jira muke a zo biko. Ana daga cikin manya-manyan kuskure da muke yi, ya zamanto ba ma bin sawun maganar ‘ya'yanmu. Ga su da ƙarya. Eh, ‘yarka ƙarya ne da ita da kake ganin ta. Duk da cewa wannan yarinyar zan shaide ta, a ina za ka shaide ‘yarka? A layin jahilci kenan. Ai ba ka shaidar ɗanka, ba zai ba da shaida akan ɗanka? Ɗansa kai ba mai ba da shaida akan ɗansa. Eh, duk abin da yake yana yi ne don ya faranta maka rai. Saboda haka idan ya haɗu zai yi mu'amala da wani kuma zai fito a siffarsa sak. Saboda haka kar ka yadda ka ba da shaida akan ‘yarka. Sannan abu na biyu, ita mata tunda ta san baka goyon bayan ta kai uba, duk maganar da za ta ɓata maka rai za ta ce mijin ya gaya mata. Ita ai ba ta son ta bar gidan nan saboda ka riga ka gaya musu ba a barin gidan miji, amma abin da ya faɗa ne. Ita ba ma nata take ji ba. Baba ya zaga, wai babarka kenan. Ba ma kai ba, ba kai baban ba, a'a babarka. Wani ce, je kin zagi tashi uwar shi ma. Nemi guri ki zauna. Ita kuma ta faɗa ne dan a barta ta zauna, ta san in ba hakan ta faɗa ba, ba za a barta ta zauna ba. To wani sai ya hau kan wannan ya zauna ya shiru. To kun ga mazala take yashi ta ce akwai damuwa, duk da mai ruwa bai kawo mana damuwar ba, ita ce da gaskiya ba ita bace da gaskiya, manzon Allah ya je ya lallashe shi kuma ya lallasu. Saboda haka kar ka dinga a zauna da yarka ɗin nan yafi komai. Daina tuna ka ba shi ya, lalle kai babba ne, lalle kai mai daraja ne, to amma ka dinga tuna cewa kuma ya tare maka wani damuwa, ya ɗauke maka wani abubuwa wanda suka zamanto damuwa ne. Da auren zai lalace kuma komai zai zama ya taɓarɓare ta wannan gefen, ko da ka ce ba ruwanka bayan da za ka yi. Saboda haka mu dinga ɗauka cewa za mu lallashe su mazaje, kuma su ya kamata a lallasa. Saboda mene? Saboda su suke ɗauke da nauyi ga baƙin cikin, ko ga, ba zan ce baƙin ciki ban ce ga wahalar neman abinci, sannan ya zo ga baƙin cikin ita kuma matar da me zai ji, sannan kuma kai baban ka hau kai ka zauna, to kaga komai sai ya wargaje. Saboda haka a dinga lallasan gefen maza, tare da dama 'yar taka za ka yi mata faɗa, ka yi mata nasiha, ka nuna mata zaman duniya kuma dole ya gaji haƙuri. Uwarta ma haƙuri kake da ita. To su mata babu ya su gane haka. To amma idan ya zama kai baka nuna damuwarka da sirikinka ba, to komai yana iya lalacewa.